Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Sai da ta yi six missed calls kafin a na bakwai a ɗauka. Cikin ɗaga murya ya ce, "Lafiya kike damuna da kira haka?" Kukan kissa ta saki tare da ba shi haƙuri a kan laifin da ta yi mishi, kun san mata da miji sai Allah. Nan dai ya haƙura sannan ta ce, "Yaushe za ka zo? Na yi missing ɗinka wallahi." "Sai yanzu kika yi missing ɗina? Ai na ɗauka aikinki ya fi komai mahimmanci a wurinki." Cikin shagwaɓa ta ce, "Haba my darling, ka san ka fi kowa mahimmanci a wajena." A hakan bayan kin ƙi bi na Abuja, kin gwammace kullum ina hanyar Kano duk weekend? Ai ni ba na son nesa da gida ne kuma don Allah a bar maganar. Murmushi ya yi mai sauti har tana jiyo shi ya ce, "Maybe sai nan da 2 weeks za ki gan ni." Marairaicewa ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Haba my darling, ka rage don Allah." "Ok, ba ni ƙarshen satin nan, ranar Friday da yamma zuwa dare za ki gan ni. Zan kirawo ki zuwa anjima, yanzu zan fita. Bye." Ya yi hanging up ɗin wayar ya bar Jidda cike da jin daɗi ganin ya sauko cikin sauƙi. Nan ta kirawo Farida ta ba ta labarin yadda suka yi da Abdul Jabbar. Ranar Friday da misalin 6 na yamma ta dawo daga aiki, a gajiye take, zubewa ta yi a falo. Sai da ta huta tukunna ta samu ta shiga toilet ta yi wanka ta ci kwalliya cikin wata shadda brown colour ɗinkin doguwar riga. An ci ɗauri da make up tukunna aka fara laluben abin da za a tanadar wa Abdul Jabbar na ci. Nan ta yanke shawarar kiran Umman Abdul Jabbar, dialing ɗin lambarta ta yi, bayan sun gaisa cikin marairaicewa ta ce, "Umma, kin ga yau Abdul zai dawo, ga shi ban tanadar mishi abin da zai ci ba saboda ba na jin daɗi yinin yau." "Asha, me ya same ki?" "Ciwon kai nake fama da shi Umma, har yanzu ba daidai nake ba." "Kada ki damu ‘yata, yanzu zan sa Fa'iza da direba su kawo mishi. Sannu kin ji, da fatan kin sha magani." "Eh Umma, na sha." "To za su kawo miki yanzun nan." "Shi kenan Umma, ina jira, na gode, sai an jima." Nan suka yi sallama, daɗi ya ishi Jidda jin za ta samu abin da za ta tari Abdul ɗinta da shi. Don haka da sauri ta tashi ta shiga kicin ta fara ɗauko plate, spoon da fork, sannan ta ciro drinks a fridge mai sanyi ta ajiye su. Tana gama shirya wajen ta zube a kan kujera tana wash alamar ta gaji. Ƙarar danna doorbell ne ya dawo da ita daga duniyar chatting, sai ta yamutsa fuska kafin ta ce, "Larai," ta ƙwala 'yar aikinta kira. Da sauri ta shigo falon tana amsawa, "Na'am Hajiya." Cikin masifa ta ce, "Me kike yi kina ji ana danna doorbell? Ba fa na son shiririta wallahi, don haka ki nutsu ki dinga kula da aikinki." "A yi haƙuri Hajiya, za a kiyaye insha Allahu." "Ok, ki yi sauri ki je ki buɗe ƙofar." Da sauri ta miƙe ta je ta buɗe falon. Cikin nutsuwa ta shigo falon da sallama a bakinta, Larai ce ta amsa mata tare da yi mata sannu da zuwa. Waje ta samu ta zauna tare da cewa, "Anty Jidda, ina yini?" "Lafiya ƙalau." Wannan kalmar ta iya amsa wa Fa'iza da ƙyar. Ikon Allah, idan da sabo sun saba da halin Jidda, kamar mamanta da ummansu ba uwa ɗaya uba ɗaya suke ba. Shi ya sa sam ba sa shiri da Fa'iza kwata-kwata, don haka ta miƙe tana cewa, "Ki sa 'yar aikinki ta biyo ni ta ɗauko abincin a mota." Daga haka ta fice daga falon da sauri cike da jin haushin Jidda. Sam yayansu bai yi dacen matar aure ba, amma wai Umma take goyon bayanta tana zuba iskancinta son ranta. A ɓangaren Jidda kuwa harara ta bi Fa'iza da ita kafin ta ja tsaki, "Wannan yarinyar 'yar rainin wayo ce, ta fiye ji da kanta kamar wata uwar mata, ba ki san ni ba ne amma zan daidaita miki sahu." Sai da ta ɗan ɓata lokaci kafin ta yi wa Larai magana ta je ta ɗebo. Manyan food flask ne guda uku da babban jug cike da haɗaɗɗen zoɓo. Nan daɗi ya kama Jidda ta shirya abincin a kan dining table kamar ita ta dafa, ana jiran dawowar Abdul. "Anty Nawwara, bari na kai wannan kwanon kicin kada ta hana mu abinci." "To ɗan ƙanina, ka kula ka ji, kada kuma ka daɗe." Nawwara wadda take zaune a kan kujera ta amsa mishi, ya ɗauki robar ya fice daga ɗakin. Falo ya fito ya tarar da yaran Aminu suna wasa. Abinka da yaro sai ya ji sha'awar yin wasa, don haka ya shiga cikinsu suna yi. Abinka da tsautsayi suna tsaka da wasa sai Salim ya ɗan ture yarinyar ƙarama sai ta faɗi har bakinta ya ɗan fashe kaɗan jini ya fito. Da yake tafiyarta ba ta yi ƙwari ba, haba nan yarinyar nan ta saki ihun kuka. Da gudu Hindatu ta fito daga kicin, tana fitowa ta ga Salim a wajen, cikin masifa ta ce, "Usman, me ya same ta?" "Wannan ne ya ture ta shi ne ta faɗi ta fasa baki." Usman ya ba ta amsa. A zuciye ta ce, Kan uban can, ai wallahi yau za ka ci ubanka, sai ka yi da na sanin taɓa min yarinya, don mugun hali shi ne ka ture min 'ya. Tuni jikin Salim ya fara karkarwa ganin yadda take bala'i da masifa ita kaɗai, cikin kuka ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, wallahi ban san na buge." Ai kafin ya ƙarasa ya ji saukar duka ta ko'ina, tuni ya fara ihun kuka. Allah sarki, abin tausayi. Abinka da yaro ɗan hutu ba a dukan shi, nan ta dinga dukan shi kamar ta samu babba. Tana yi tana zagin shi, sai da ta yi mishi lilis tukunna tana haki ta ce, "Gobe ma ka ƙara, shegen yaro jarababbu." Tana gama faɗin haka ta janyo shi a ƙasa har ɗakin da suke ciki, cillo shi ta ya buge kai da kujerar da Nawwara take zaune a kai tana nata kukan tausayin Salim don jiyo irin dukan da take yi mishi. Nan ta shiga rarrashin Salim duk da ita ma kukan take yi.
Da ƙyar Salim ya yi shiru kafin wani wahalallen bacci ya yi awon gaba da shi, sai faman sauke ajiyar zuciya yake irin wanda ya ci kuka ya ƙoshi. Nawwara zuba mishi ido ta yi cike da tausayin kansu, wayyo rayuwa, idan ba ƙaddara ba ina za ki gan mu balle ki yi mana wulaƙanci. Da a ce ina gani da idanuna ƙafata kuma tana tafiya kamar kowa, da wallahi ba za mu zauna a gidan nan ba. Zagewa zan yi na yi sana'a komai wahalarta don kada mu wulaƙanta. Amma ya za a yi da ikon Ubangiji, sai haƙuri. Zuciyar Nawwara ce take waɗannan tunani lokaci zuwa lokaci tana share ƙwallar idonta. 6 na yamma Aminu ya dawo daga wurin aiki kamar kullum, ɗakin su Nawwara ya fara shiga hannun shi da wata babbar leda. Da sallama ya shiga, kafin ya yi magana ya hango jikin Salim ruɗu-ruɗu abinka da farar fata, a ruɗe ya ce, "Subhanallahi, me ya faru da kai Salim?" Kasa magana suka yi, sai sunkuyar da kansu kawai suka yi ƙasa. Ya yi maganar duniyar nan amma sun ƙi faɗa mishi gaskiya, to me za su ce?
Matarsa Hindatu ce ta doki Salim? Haba da kunya, duk halaccin da ya yi musu ai duk da matar shi ba ta da kirki bai kamata su haɗa su ba. Shi kuwa Aminu tsaf ya fahimci abin da yake faruwa don ya tabbatar Hindatu ce ta aikata hakan tun da yaran ba fita suke ba. Kullum suna cikin ɗaki, har tausayinsu yake yi saboda zaman waje ɗaya babu daɗi. Take away ɗin da ya yi musu ya ba su, ai kuwa da sauri suka karɓa suna ci hannu baka hannu ƙwarya. Sosai tausayinsu ya kama Aminu har 'yar ƙwalla ya fara zubo mishi. Ganin yadda suke cin abinci ka san yini guda ba su ci abinci ba, a fusace ya fice daga ɗakin. Hindatu kuwa tun lokacin da ya shigo a kan idonta, lallai wannan mutumin wato har abu yake siyo musu ya ba su, tab ai kuwa za a yi bala'i a gidan nan. Da ƙarfi ya turo ƙofar wanda ya sa har ta firgita, da sauri ta ɗago kai ta kalle shi, fuskar nan tashi haɗe ita ma ta ɗaure fuska. "Yanzu Hindatu kin kyauta abin da kike? Yo me na yi kuma?" "Sarai ina sane da abin da kike yi musu, shi ne don tsabar iskanci za ki kama wannan yaron ƙarami ki lakaɗa mishi duka irin wannan, me ya yi miki?" "Yo ai Zara ya tunkuɗe ta faɗi har ta fasa baki, ni kuwa shi ne na doke shi tunda na san mugunta ce." Cikin takaici yake kallonta yana yi mata wani mugun kallo. "Tur da mai irin halinki Hindatu, kin ɓata wayonki wallahi, kamar ba ki da ilimi." Nan ya shiga yi mata faɗa, tuni ta fashe da kukan takaici, haka ya fice ya bar ta tana kuka ranta idan ya yi dubu ya ɓaci. Tun da suka yi aure da Aminu suke zaune lafiya ba su taɓa samun saɓani ba. Sai da waɗannan matsiyatan yaran suka shigo cikin rayuwarta, lallai idan ta yi sake za ta sha mamaki tun da har Aminu ya fara yi mata faɗa. Nan ta shiga tunanin hanyar da za ta bi don ta kori su Nawwara daga gidan. Shi kuma Aminu ranshi a ɓace ya zauna a falo yana tunanin hanyar da zai biyo don Hindatu ta karɓi su Nawwara da mutunci ta daina horar da su da yunwa. Lallai idan ya yi sake garin neman lada Hindatu za ta ja su samu zunubi tunda riƙon maraya akwai taka tsantsan a ciki. Zazzaɓi ne ya rufe Salim sosai, sai kuka yake yi yana cewa, "Anty Nawwara, sanyi nake ji, ki rufe ni, kaina yana ciwo kamar zai faɗi." Gaba ɗaya Nawwara ta rikice, ita ma kukan take tana cewa, "Sannu Salim, Allah ya baka lafiya ɗan uwana." Ana haka Allah ya jefo Aminu, ganin halin da yake ciki tuni ya rikice ya sa hannu ya ɗauki Salim yana cewa, "Nawwara, kwantar da hankalinki, bari mu je asibiti a duba shi." Da sauri ya fice ya sa Salim a mota suka nufi wani ƙaramin clinic nan kusa da su, nan aka duba Salim aka tabbatar malaria ce take damun shi. Allura suka yi mishi tare da rubuta mishi magunguna, Aminu ya biya sannan suka koma gida bayan ya siyo magunguna. Nawwara kasa zaman ɗakin ta yi ta turo kanta zuwa falo. Kuka sosai take abin gwanin ban tausayi, lokacin Hindatu tana falo tana kallo.
Tun da Nawwara ta fito take zabga mata harara kamar tana ganinta. Ganin ta dame ta da kuka, ta tashi a fusace ta nufi wajenta, ba ta yi wata-wata ba ta fidda hannu ta wanka mata mari a fuska, ji kake tas. Tuni Nawwara ta kiɗime, sautin kukanta ya ƙaru, tana dafe da kumatunta cikin masifa ta ce, "Wannan wane kalar rashin mutunci ne za ki zo kina yi min kuka ina kallo? Wallahi kaɗan kika gani matuƙar ba ku bar min gida ba." Ta ja tsaki ta wucewarta zuwa cikin ɗaki, ta bar Nawwara cike da tunanin halin rashin mutuncin matar nan. Ko da Aminu suka dawo ba ta yi gigin sanar da shi ba, shi ma bai tambaye ta ba saboda a tunanin shi kukan rashin lafiyar Salim take. Nan ya rarrashe ta tukunna ya ba wa Salim magani, sai da ya yi bacci tukunna ya bar musu ɗakin. Da misalin ƙarfe 8 Abdul ya shigo Kano, sai da ya biya gidansu don ganin mahaifin shi tunda ya daɗe rabon shi da zuwa. A gurguje suka gaisa sannan ya tafi. Misalin ƙarfe 9:30 ya shigo cikin gidan. Jidda wadda take zaune a falo har ta fara gyangyaɗi saboda gajiyar da ta yi. Sai jin sallamar shi ta yi, zumbur ta miƙe tsaye tana amsawa fuskarta cike da fara'a. Ta rungume shi tana yi mishi oyoyo. Ta ba wa Abdul mamaki ganin sauyinta a lokaci ɗaya, tun da suka yi aure ba ta taɓa yi mishi irin wannan tarbar ba. Ya sa hannu ya ƙara rungume ta a jikin shi, cikin kissar shagwaɓa ta ce, "My darling, sannu da zuwa, how are you?" "I am absolutely fine and I hope everything is fine." "Yes my darling, no problem at all." Ta ƙarasa faɗin haka tana karɓar briefcase ɗin hannun shi, ƙayataccen murmushi ya saki har wushiriyar shi ta fito kafin ya ce, "Good my sweet Jiddana." Yanda ya faɗi hakan ba ƙaramin farin ciki ta ji a ranta ba. Da haka ta ja shi zuwa bedroom ɗin shi, ya yi wanka ya shirya ya gyara gashin kanshi tare da fesa turare. Jidda tana zaune a gefe ta zuba mishi ido, ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. A zuciyarta tana cewa, ji don Allah yanda yake ƙyalƙyale jikinsa kamar wata mace. Yana gama shiryawa suka fito falo, a dining table ya zauna, nan ta shiga serving ɗin shi, ƙamshin abincin kawai ya ji ya san wannan girkin umman shi ne. Amma bai nuna mata hakan ba, nan ya ci ya ƙoshi suka dawo falo suka zauna suna hira. Har zuwa 11 na dare tukunna suka tafi bedroom ɗin shi. Har za su kwanta Jidda ta miƙe tsaye da sauri tana cewa, "My darling, give me 2 minutes only, na yi mantuwa." Tana gama faɗin haka ta fice da sauri. Ɗakinta ta shige ta janyo durowa ta ɗauko wasu ƙwayoyin magani ta ɓalla ta haɗiya da ruwa. Ikon Allah ni ma zaro idona na yi da na ga Jidda tana shan magani. Ikon Allah ni ma zaro ido na yi da na ga Jidda tana shan wannan maganin, ina mai mamaki ko saboda me take sha? Tukunna ta dawo bedroom ɗin Abdul, hayewa kan bed ɗin ta yi tare da kwanciya a jikin shi. Nan take ya yi switch off ɗin hasken ɗakin. A wannan daren Abdul sun raya shi cikin jin daɗi saboda Jidda ta ba shi haɗin kai daidai gwargwado. Washegari sai misalin ƙarfe 10 na safe suka tashi, da yake ranar Saturday ce Jidda agogo sarkin aiki ba ta zuwa ofis. Cikin farin ciki suka tashi, da ƙyar ta iya dafa musu tea, aka soya ƙwai sai bread shi ne aka iya haɗawa, ta zube a kan kujerar dining table tana cewa, "Wash, na gaji my darling." Kallonta kawai ya yi tare da murmushi yana girgiza kai, shi kanshi yana mamakin Jidda idan ya tuna da irin gidan da ta taso. Da haka suka kammala breakfast ɗin ba tare da Abdul ya gamsar da shi ba. Yinin ranar ba inda ya fita, suna gida ana zuba soyayya don Abdul ba daga nan ba wajen iya love, ai kuwa Jidda tuni ido ya raina fata. Saboda ta gaji iya gajiya, da ƙyar ya iya barinta. 5 na yamma suna cikin gidan su Jidda, nan ya gaida mamanta tare da yi musu alkhairan da ya saba yi musu. Sam Jidda ba ta ɗauki halayyar mamanta ba ko ɗaya, saboda mamanta ba ruwanta, akwai ta da sanyin hali. Ba su fi 20 minutes ba suka yi mata sallama sannan suka nufi gidan su Abdul, a nan suka fiye daɗewa don sai around 9 na dare suka dawo gida. Wannan weekend ɗin Abdul ya ɗan samu sauƙin matsalar Jidda tunda tana ɗan ƙoƙari wajen kula da shi. Da ƙyar ta lallaɓa shi ya samo musu mai yi musu abinci. Don haka yanzu ba ta da matsalar nan tunda yana zama ya ɗan ci abincin duk da baya gamsar da shi yanda ya kamata. Don haka yanzu ba ta da matsalar nan tunda yana zama ya ɗan ci abinci duk da baya gamsar da shi yanda ya kamata. Da yamma yana zaune a garden, laptop a gaban shi yana amfani da ita, Jidda ta ƙaraso wajen ko sallama babu ta zube a gajiye, dawowarta daga unguwa kenan. Kallon ta ya yi cike da jin haushi, tun safe ta sa ƙafa ta fice kuma ta san yana gidan ko a jikinta, sai yanzu ta ga damar dawowa.
Wash Allah na gaji wallahi my darling, ya gida? Maganar da ta yi ita ta dawo da shi daga tunanin da ya tafi. Oh, sai yanzu kika ga damar dawowa, ya yi miki kyau. Shiru ya yi mata bai ƙara ce mata komai ba saboda bai fiye son surutu ba, ya ci gaba da abin da yake. Ya ƙyale ta ya sa cikin kwantar da murya ta ce, "My darling, don Allah so nake ka canja min mota." Da sauri ya ɗago kanshi cikin mamaki ya ce, "Jidda, ina ce last month na canja miki mota." Jidda, ai ke mai kuɗi ce, ki canja mana. Na canja fa ka ce, da wanne kuɗin? Albashinki da kike ɗauka kowane month me kike yi da shi? Haɗe fuska ta yi don ta gaji da waɗannan tambayoyin nashi, don haka cikin ƙosawa ta ce, "Ni dai kawai idan za ka canja min ka canja min, ba ka tsaya kana yi min tambayoyi ba. Ba zan canja ba don ba a isa a sa ni abin da ban shirya ba." Ya ja tsaki tare da tashi ya ɗauki laptop ɗin shi ya yi cikin gida. Jidda ta bi shi da harara cike da jin haushin shi, don haka ita ma a fusace ta shige cikin gidan. A ɓangaren Abdul Jabbar, ba wai ba shi da kuɗin da zai canja mata mota ba ne, kawai Jiddan ta fiye son ko da yaushe ta zo da buƙata a yi mata. Ba ta san babu ba, ita kawai a yi mata, shi yana mamakin ko ina take kai kuɗin albashinta. Don haka wannan weekend ɗin ma ba a yi rabuwar daɗi ba tsakanin Abdul Jabbar da Jidda. Amma shi ko a jikin shi, tunda idan da sabo ya saba, sai ma barin Jidda da ya yi cike da ɓacin rai. A cikin kwana 2 Salim ya samu sauƙi saboda samun kulawa da yake samu daga Aminu, hakan kuma ba ƙaramin ƙara kular da Hindatu yake ba. Wata muguwar tsana haɗe da hantara take yi wa su Nawwara tunda yanzu Aminu ya ce su dinga fitowa falo, su daina zaman ɗaki suna takura kansu. Hakan kuwa ba ƙaramin dama Hindatu ta samu ba wajen azabtar da su. Wani lokacin sai dai kawai Nawwara ta ji an sheƙa mata ruwan sanyi tunda ba gani take ba, ko kuma ta ji an jefo mata wani abun, ko kawai ta ji saukar duka ta ko'ina. Haka Salim ma duk sun rame sun yi baƙi saboda ba isasshen abinci, ga shi ba ƙaramin ƙarshen wahala take gana musu ba. Abin ya fara damun Nawwara, wannan wane irin cin zali ne? Har ta fara tunanin su gudu su bar gidan kada ta illata su don abin nata ya yi yawa. Shi dama Aminu ba mazaunin gida ba ne, idan ya fice tun safe dab da magariba yake dawowa, shawarar da Nawwara ta yanke su gudu kawai shi ne ya fi musu. Misalin ƙarfe 9 na dare Aminu ya shigo gidan kamar yadda ya saba, ɗakin su Nawwara ya shiga da sallama. Suna nan a zaune waje ɗaya sun yi shiru, tagumi suka zabga, kowanne da irin tunanin da yake a zuciyar shi. Sun yi matuƙar ba shi tausayi, kwata-kwata nawa yaran nan suke, amma har sun ɗaura ƙawance da damuwa tare da tunani, sam ba su san ya shigo ɗakin ba. Shi ma zama ya yi, gaba ɗaya tausayinsu ya gama kama shi har bai san lokacin da hawaye ya zubo mishi ba. Hannu ya sa ya goge hawayen kafin ya yi gyaran murya. A firgice Salim ya miƙe tsaye. Yayin da Nawwara kuma gabanta ya hau faɗuwa saboda tsoro, duk a zatonsu Hindatu ce don ba ƙaramin tsoronta suke ji ba. Shi kanshi Aminu ya yi mamakin yadda suka tsorata, nan take zuciyar shi ta ayyana mishi Hindatu tana yi wa yaran nan wani abun idan baya nan, ga shi zai yi tafiya gobe da safe. Wani aiki aka tura shi daga ofis kuma aikin zai ɗauke shi tsawon 2 days, bai san wane irin zama za su yi da Hindatu ba, yana gidan ma ba ta fasa yi musu mugunta ba balle baya nan. Uncle Aminu, lafiya ka yi shiru? A firgice ya dawo hayyacin shi jin maganar Salim, ƙura musu ido ya yi cikin tsananin tausayinsu kafin ya buɗe baki ya ce, "I am fine Salim, dama na zo na faɗa muku ne zan yi tafiya da tsawon kwana 2. So don Allah ku yi haƙuri da abin da Hindatu take muku, insha Allah idan na dawo zan samo muku mafita." Ba ƙaramin kaɗuwa Nawwara ta yi ba because ta san sun shiga tara ba ma uku ba. Maybe ta kore su daga gidan ko ta kashe su da azaba tunda ba ta da kirki ko kaɗan. Ku ci gaba da haƙuri Nawwara, komai ya yi farko zai yi ƙarshe, wata rana sai labari. Ina dawowa za mu zauna ku ba ni cikakken labarinku don na san ta yadda zan taimaka muku, ku yi haƙuri. Wata irin faɗuwar gaba Nawwara ta ji don ba za ta iya gaya mishi cikakken labarinsu ba don wataƙila ba zai amince ba. Don haka dole ta san yadda za ta yi kafin ya dawo su gudu, daman ta gaji da zaluncin matar shi. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "To shi kenan, Allah ya dawo da kai lafiya." Amin Nawwara, na gode. Shi ma Salim ya yi mishi fatan alkhairi, zuba mata ido ya yi yana nazari a kanta, gaskiya da ganin yaran nan ba su fito daga gidan wahala ba. Da ba don nakasar da take tattare da ita ba, da ba shakka ba za su tsaya a nan ana yi musu wannan wulaƙancin ba. Don duk inda ake buƙatar kyau da cikar mace, Nawwara ta kai ta ko'ina.
Duk da wahalar da suke sha da nakasa, hakan bai hana kyanta fitowa fili ba. Ga zaƙin murya, tuni Aminu ya faɗa kogin tunanin Nawwara. Jin shiru a ɗakin ba motsin Aminu da Salim ya sa cikin muryarta mai daɗin gaske ta ce, "Salim ya tafi ne?" Da sauri ya dawo daga duniyar tunanin Nawwara jin muryarta. "Anty, bai tafi ba, ga shi nan a zaune. Kada ka damu, insha Allah ba komai, za ka je ka dawo, muna nan." Daɗi ne ya kama shi a cikin zuciyarshi, yana tunanin zai nema mata magani idan ta samu lafiya ya aure ta, kuma zai riƙe ta tsakani da Allah. Ka ji Aminu da wani batu, ya mance da Hindatu matar shi. Yauwa, na gode Nawwara, duk abin da za ta yi muku ku yi haƙuri da ita har na je na dawo, sannan ga wannan kuma. Ya fito da kuɗi ya ba su, ya ci gaba da cewa, "Ga shi, idan ba ta ba ku abinci ba Salim ya fita ya siyo muku ko wani abun ne a waje ku ci. Sannan ga kayan tea nan da biskit." Nan suka yi mishi godiya sosai, kamar ba zai bar su haka ba ya dinga kallon su kafin da ƙyar ya fita saboda ganin dare ya yi sosai. Nan ya je ya tarar da masifar Hindatu, shi dai bai kula ta ba. Da ta dame shi ma sai kawai ya fito ya bar mata ɗakin cike da jin haushinta, da ba don dare ba ne da sai ya mammare ta don ba ƙaramin kular da shi ta yi ba. Haka ya kwana yana juyi cike da tunanin Nawwara, farat ɗaya ya ji son yarinyar nan ya shige shi. Da ya ɗauka tausayinta ne kawai, ashe har da so ma. To fa Aminu, ka ɗebo ruwan dafa kanka wajen Hindatu, don shi kanshi ya san ba ƙaramin tsanar kishiya ta yi ba. Ta sha faɗa mishi ma idan ya yi mata kishiya sai ya yi nadama mai tsanani a rayuwar shi. Washegari wajen ƙarfe 11 Aminu ya yi wa su Nawwara sallama, duk jikin shi a sanyaye saboda ya san Hindatu ba ƙyale su za ta yi ba. Duk da ya rarrashe ta da safen nan, sannan ya yi mata alƙawarin zai sissiya mata abubuwan da take so kawai don kada ta azabtar da su Nawwara. Jin shi kawai take a zuciyarta ta ce, "Ka yi ka gama, don wallahi korarsu zan yi yadda har abada ba za ka ƙara ganin su ba." Yana tafiya ai kuwa ta shigo gidan tana shewa da jin daɗin tafiyar tashi, su Nawwara kuwa suna cikin ɗakin a tsorace don ba su san wace irin wahala za ta gana musu ba a cikin kwanaki biyun nan. Allah sarki su Nawwara, ai innallaha ma'as sabirin. To mun yi nisa, ya kamata mu waiwayi su Baffa. Bayan su Baffa sun farfaɗo daga suman da suka yi, nan suka tarar da mugun labari wanda ya yi matuƙar ƙara tasar musu da hankali. Don an gaya mishi gidan ɗan nashi ya ƙone gaba ɗaya, ba a tarar da komai ba. Kawai dai an yi nasarar samun gawar Baba mai gadin su Nawwara da wata gawar mace. Kawai dai an yi nasarar samun gawar Baba mai gadin su Nawwara da wata gawar mace daban. Ko da aka duba da ƙyar aka gane Safa ce, Allahu Akbar. Su Baffa da Inna Habiba sun ga tashin hankali waɗannan tsofaffin, amma sun yarda da ƙaddarar Ubangiji. Ashe Baba mai gadi da ya zo da niyyar taimakonsu ya kamo hannun ɗaya daga cikinsu, ashe Safa ce. Duk kuma a tunanin shi su Nawwara suna biye da shi. Da yake wurin duk hayaƙi ne ba su gane hanya ba, suna cikin ai kuwa lokacin gas ya fashe, shi ne ya tashi da su Safa. Allah sarki rayuwa kenan, Allah ya ji ƙan Safa da Baba mai gadi. Duk a zatonsu har da Ammi, Nawwara da Salim wutar ta ƙone da su, ba a ga tasu gawar ba. Nan aka kammala sadakar bakwai, kowa ya kama gaban shi. Alhaji Salisu hankali kwance yake cin dukiyarsu don ya san ba mai zargin shi. Ka ji jahili, an gaya mishi haƙƙin rai zai bar shi, ai tun a duniya Allah zai fara hukunta shi kafin a je gaban shi, inda zai yi hukunci daidai da abin da mutum ya aikata. Allah ya sa mu dace duniya da lahira, amin summa amin. A cikin waɗannan kwanaki biyun su Nawwara a tsorace suke gaba ɗaya, ba sa cikin natsuwa saboda ba su san wane irin cin mutunci Hindatu za ta tanadar musu ba. Sun yi matuƙar mamaki sosai har suna tunanin ko ta canja hali ne don har abinci take ba su. Tana gamawa za ta ƙwalla wa Salim kira, yana zuwa za ta ba shi abincin kuma sau uku a rana, ga shi yanzu da yawa take zuba musu yanda zai ishe su. To uwa, ku taya ni dubawa ko dai Hindatu ta canja hali ne ko ta ji nasihar da mijinta Aminu ya yi mata.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.